Ya za a yi irin waɗannan ƙungiyoyin a jawo su cikin gwamnati, a dama da wasu daga cikinsu, waɗanda akwai waɗanda suna da patrons, wasu suna da board of trustees, wanda manyan mutane ne suka kuma shiga mai taro mai sisi aka ba da wannan gudunmawa. Kamar yadda wata 'yar uwa ta faɗa, su suna ganin aure suke buƙata. Da irin wannan ƙungiyoyin akwai irin wannan haɗakar na mutane waɗanda akwai maza akwai mata. Ya za a yi gwamnati ta taimake su a kan wannan tsari? Abin da ke tafe da ni, akwai wasu 'yan batuttuka wanda kwanan nan suke ɗan faruwa a kafar sadarwa, musamman ta Facebook da kuma ita manhaja ta TikTok, akan abin da ya shafi mutanen da aka taho tare da su ake gabatar da abubuwa na Kwankwasiyya wanda musamman suka shafi harkar midiya, wanda kafin zaɓe an yi abubuwa da dama wanda waɗannan ƙungiyoyi sun ba da gudunmawa matuƙar gaske, kama daga kan shiga lungu da saƙo, nuna logo na jam'iyya, da shiga ƙauyuka domin wayar da kan al'umma akan ita wannan sabuwar jam'iyya da ta zo ta NNPP mai kayan marmari, wanda irin wannan aikace-aikace da waɗannan ƙungiyoyi suka yi, waɗanda ƙungiyoyi ne aƙalla za su kai guda shida ko sama da haka, suka gabatar da irin waɗannan aikace-aikace domin ganin nasarar wannan jam'iyya mai albarka, wanda za ka samu ƙananun yara ko mata da suke a cikin gida, idan aka ce NNPP za su yi mai kayan marmari ko mai kwandon daɗi. Duk irin waɗannan ƙungiyoyin ne suka dinga shiga lungu da saƙo domin gabatar da wannan aiki, kuma jam'iyyar ta karɓu, aka shiga lungu da saƙo aka yi wannan aikace-aikace, kuma alhamdulillahi sun ba da gudunmawa kusan kaso 30 na samuwar wannan gwamnati mai albarka. Wanda akwai wasu daga cikin ƙungiya da suka zo suka yi program akan su ga irin abin da suke da buƙata, wanda suna ganin kamar idan aka musu wannan ma an biya su. Na ɗauko wasu daga cikinsu a saka su a cikin tsarin auren zawarawa, wanda suna ganin wannan aiki da suka yi, idan da za a saka musu da haka, su an riga an sallame su. Ko da wani a baya zai zo ya irin wannan aiki da suka yi, ba zai yi wannan aiki yana ganin cewa ai ya tashi a aikin banza ba. Wanda su a wajensu wannan abun su suke ganin cewa kamar an saka musu da shi. Wanda akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda su kuma ba su da tunani irin wannan, wanda tunaninsu ya sha bamban da nasu. Akwai waɗanda suke iya ganin cewa irin waɗannan aikace-aikace da suka yi don ganin tabbatuwar wannan gwamnati ta NNPP, akwai waɗanda suna da kwalayensu na karatu, akwai waɗanda sana'a ce suke da ita suke buƙatar a tallafa musu da jari da makamantan irin waɗannan abubuwa. Shi ne mu ma a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiyya Kaifi Ɗaya, wadda da yawa muna gabatar da wasu aikace-aikacenmu a Facebook da TikTok, wanda har gidan TV idan da yanzu za ka duba za ka sami Kaifi Ɗaya TV, wanda abubuwan da suka shafi gwamnati da aikace-aikace na wannan sabuwar gwamnatin ta NNPP da ma wasu commissioners da suke gabatar da wasu aikace-aikacensu, wannan ƙungiya take nunawa kuma take ci gaba da irin wannan aiki. Wannan dai shine a taƙaice abin da yake tafe da mu.
Misali, wane fata kuke da shi bayan kafa gwamnatin yanzu?
Eh, kamar a cikin maganar da na yi shine irin wannan fata, kamar yadda sauran ƙungiyoyin da ake da su, wanda misali akwai ita wannan ƙungiya tamu da Kaifi Ɗaya TikTok, akwai waɗanda ake ce musu Kwankwasiyya Ladies Forum, akwai Kwankwasiyya TikTokers, akwai Frontline, akwai irin su Kwankwasiyya Under 20. Irin wannan ƙungiyoyi ne waɗanda sun yawata sun zaga a cikin lungu da saƙo na jihar Kano domin tallata wannan jam'iyya mai albarka, kuma ga shi an yi nasara. Roƙon shi ne ya za a yi irin waɗannan ƙungiyoyin a jawo su cikin gwamnati, A dama da wasu daga cikinsu, waɗanda akwai waɗanda suna da patrons, wasu suna da board of trustees, wanda manyan mutane ne suka kuma shiga mai taro mai sisi aka ba da wannan gudunmawa. Wasu kuma a cikinsu ɗalibai ne, suna buƙatar tallafi na karatu, wasu a cikinsu sun gama aiki suke buƙata. Kamar yadda wata 'yar uwa ta faɗa, su suna ganin aure suke buƙata. A irin wannan ƙungiyoyin akwai irin wannan haɗakar na mutane waɗanda akwai maza akwai mata, ya za a yi gwamnati ta taimake su a kan wannan tsari.